Muna zuwa yin umra ne da hajji fa, hankalin mu na wani wuri fa. Za mu je sau kaya, za mu je kaza kaza, amma za ka ji Abdullahi dan Umar da an yi kaza, mutum in yayi kuskure kaza sai ya yanka, sai ya soke rakumi. In ya je sai ya soke rakumi, sai ya bada hadaya, sai ya bada rakuma ake turawa fa hadaya din. Babu ruwansu da kuɗin da za su kashe, Allah ya karɓi ibada, shine abin da ke gabansu. Duk abin da aka tafi da shi za a ciyar da shi ne, a dawo ba komai. Kai ko rabawa biyu kake yi, kana tawafi ana gama ka kawo, kana shiga kan tuna me ake da shi ba shi garin ku ba haramu ba. Ya ake yi magaji ake yi. Kana gamawa maimakon ibada ba abin da kana ganin wannan ibada in ka riga ka batta ba za ka same ta ba kuma. To amma tun da ka gama tawafi ka kama hanya, dukkan tunan da ke hanya kana bi, menene na shigo na sau, in na sau na shigo Kano zan ci riba, menene na sai a yi lissafi shi a sau kayan da za a fanshi kuɗin aikin hajjin da aka yi duk. Ba haka ban ai yayi nan. Eh, ba haka ake yi ba. To su kuma lokacin suna aikin hajji ne da umra, duk abin da suka kora suka kai so suke su a bar matalakawan Makka a koma ba komai, sai lada da albarka da samun aljanna shi ke gabansu. Yanzu kuma fa neman kuɗi ake yi, wallahi neman kuɗi ake yi. Ba hana ba fa, ko an hana ne? Matsalar me? Wace matsala? Eh? Imanin ne ai, ana auna shi ne ai. Imanin su a lokacin fa daban yake, ba abin da ke gaban su fa sai su nemi yardan Allah. Da Abdullahi dan Umar kana ji yanzu yanzu muka mai addu'a mai yayi zancen musu addinin musulunci, kai kuma kuɗin da Allah baka baka so ya ƙwace. Ba haka ba ne ba, mulkin da Allah baka baka so ya ƙwace. Shi imanin ne baya son Allah ya raba shi da shi. In zai kwanan yunwa imanin na da lafiya, shi ya ci nasara. Ba haka ba ne ba. Yanzu ko fa za ka rasa imanin don ka tara kuɗi ko ka tara mulki. Ba haka ake yi ba? Yakan faru? A'a, yakan faru. Shi ya fi faruwa? Imanin ne yanzu ai yana da wahala fa. Imanin ne yanzu yake da wahala. Eh, in ba haka ba ai matsalar Allah ya sauke ko? Amin, amin, amin.